Cewa a cikin wannan shiri mai suna Dogaro da Kai. Shiri ne wanda yake bayyana juriya da kuma jajircewa wurin mutum don ya samu na kanshi. To kamar yadda kuke gani a yanzu haka muna a jihar Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, wanda muka kawo ziyara a kamfanin Moov, kamfani ne na hanyar sadarwa. A yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfanin don jin ta bakin shi. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Yawwa, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
Ni sunana Muhammadu Sabiu Godi, ɗaya daga ma'aikacin kamfanin gane na sadarwa wanda ake kira da shi Moov Niger.
To kafin mu fara shiga ciki za mu so mu ji shi wannan Moov kamar ƙasa nawa yake, kuma a nan ƙasar Nijar a jiha nawa ne, kuma a wane jiha wannan branch yake?
To shi dai wanga kamfani na Moov Niger a taƙaice dai ana kiran shi da ma Moov Africa, yana cikin wajen ƙasashe da ya kai guda shida. Ƙasashe kun ga kawa muna cikin Togo, muna cikin Cote d'Ivoire, muna Benin, muna Gabon, sannan muna Centrafrique, muna Cote d'Ivoire kuma.
To masha Allah. To shi wannan kamfani duba da duka za ka ga matasa ne a cikin shi suke ta yin aiki, suna ƙoƙarin don su ga yadda za su yi, kuma tsawon shekaru za ka iya samun matashin da aƙalla ya yi shekara 20 a cikin wannan kamfani yana wannan. Akwai wani abu ne da kuke masu wanda kake ganin ya hi su je su yi aikin ƙarfi ko kuma aikin wannan?
To a taƙaice dai wanga kamfani da kuke gani, aikin da yake ba matasa aiki ne mai kawa wanda za a ce ana samu iyakacin iya gwargwado. Yasa kuke gani kawai matasan suka jajirce cewa su nemi aiki a kamfani wanga, shi ma kawa ɗaya yake da aiki ka je ka nemi da ƙarinka. Fiske menene kawai yau matashi burin shi ya gani ya bunƙasa kan wajen aiki da ya samu yake yi har ya je ya nemi na kanshi, ya samu ya ake ce mishi, Ya dogara da kanshi.
Dogara da kanshi. Gaskiya ne.
Har ya samu kawai yayi fami. Menene ɓangaren fami in shi kawai aure, tunda suna da guri. Matashi shi menene yana da guri. Duk matashi da kuka gani ya an san da yana da guri.
Gaskiya ne.
Wala kenan aiki ne wanda ba mamaki ana samu iya gwargwado a cikin shi. In kun lura wajen kashi 70 cikin 100 cikin ma'aikatar tamu duk matasa ne. Duk matasa ne, masha Allah.
To yanzu tambaya ta ta biyu wurinka, shin su wa'annan shugabannin kamfani wane irin godiya za ka yi musu ko kuma wane irin ƙara shawara kake ganin dangane da ita duba da a ƙara faɗaɗa al'amuran wannan kamfani don maza da mata matasa wanda ba su da aiki su ƙara yawaita?
Gaskiya godiya ta tabbata ga Ubangiji. Kuma muna ƙara gode musu, su manyan namu, shugabannin namu na kamfani. Iya, saboda ganin irin kulawar da suke muna, mu na ƙasa da su, irin kulawar da suke ba mu kan mu ba mu abin gaba ba mu rasa komi ba a ɓangaren aikin namu, suna iya kulawa da mu daga ɓangaren kayan aiki har zuwa kuma kan harkar albashi. Gaskiya muna godiya ta musamman zuwa gare su. Sannan kuma abin da kiran da nake iya musu gare shi ne abin da suke muna su ci gaba da yi mana shi. Inda akwai kuma wani abun da zai ƙara sa kowa ya ƙara bunƙasa ya da shi, in ma suna da wani kuma ba mu sha da za mu karɓe shi da hannu biyu biyu ya gwargwado.
To masha Allah, ita wannan ma'aikata ko kuma wannan kamfani kana ganin yana ɗaya daga cikin kamfaninnika wanda yake promoting, ma'ana yake ƙara wa mutum girma, kamar tun kana ƙarami har ya ɗauke ka ya kai ka wata ƙasa ka zama babba da sauransu, ko shi nashi tsarin iya albashi ne kawai yake ƙara ma mutane?
To, zani ma iya fara da kaina ne. Ko da na fara kamfanin ga ba da wanga matsayin na fara ba. Na fara daga ƙasa ne. Yau ina iya ce maka ina mataki na biyu a cikin shekara 2.
Gaskiya ne.
Kun gani kenan kuma ba a iya cewa kenan ya ce albashi ne. A ɗauka kuma ga na baya da ko waɗanda suka fara da ma mataki wanda bai kai na ba can ƙasa ƙwarai. Yau an diba su ne kuma manya a ciki. Gaskiya. Dan wajen taka matakai zuwa na sama, alhamdulillah cikin kamfanin ga sai in ce muku kawai yana cikin kamfani na ɗaya wanda yake saurin kai mutum a matakai na sama wajen wannan abu.
To kamar wane matakai ne ko kuma hanyoyi mutum yana shigowa a sati ɗaya ko wata Ko cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yake zama babba a wannan kamfani?
To, shi wannan kamfani dai aka ce aikinka da kuzarinka da riƙe amanarka shi ke sa ka ka ci gaba a rayuwa. Yau in ka shigo, ko a wata ɗaya, a wata 2, ana sama ido déjà, ana ganin aikin da kake yi. Kenan daga aikin da kake yi ne ake iya duba a gani lalle wane ya cancanta a ce an kusa da shi daga wanga wurin zuwa wanga wurin, a ga wanga wurin da aka bashi ashe ya zai hihi aiki ma in aka kai shi wuri kaza, mataki kaza.
To, duba da lokaci yana hararen mu, shine tambaya na ƙarshe ko kuma jan hankali na ƙarshe. Wani kira za ka yi ga matasan da suke zaune suna da ƙarfinsu amma sun rena ƙananan sana'o'i kamar ire-iren wa'annan wanda za su sa har mutum ya girma? Wani irin kira za ka yi da su wannan matasa?
To, kira dai da zan yi musu shine mutum ya sani mutunci shi shine aiki. Yau baka da aikin yi, gaskiya sai in ce maka ka zama abin kallo. Ka zama abin kallo, sai da aikinka kake iya samun wa kanka mutunci a cikin al'umma, sannan kuma za ka samo wa kanka 'yancin kai da zaman kanka.
Gaskiya ne.
Wala sai da aiki gaskiya. Aiki komin ƙanƙantar shi ka kama shi hannu biyu biyu, ka riƙe amana ciki, sannan kuma insha Allahu shi aka ce aiki in kai tsaya ka kama shi da gaskiya da kuma Allah na kama ma.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, kuna dai kallon shirin Dogaro da Kai daga tashar Hausa Bakwai a ƙasar Nijar, reshen jihar Maradi. To, alhamdulillah matasa, to kun dai ji kiran ɗaya daga cikin matasa na kamfanin Moov da yayi. To, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai mun.